Yin waɗannan abubuwa guda biyar a asirce a rayuwanka yana da matuƙar muhimmanci fiye da duk yanda kake tunani. A lamba na biyar, ka bar mutane su yi mamakin nasararka a rayuwa. Yana da kyau idan kana son wani abu, kana ƙoƙarin ka cimma wani abu, kai shiru da bakinka, ka rinƙa neman wannan abun abunka a hankali tsakaninka da Allah, kana addu'a, kana neman wani abu, ka bar ayyukanka su yi magana. Duk a lokacin da aka ce abun nan ne da kake son ka cimma yake maganan ka cimma shi, yana da matuƙar muhimmanci. A lamba na huɗu, ka yi ƙoƙari duk rintsi duk wahala ka ɓoye asararka. Duk wani mai nema, ko in ce duk wani mai samu, mun sani yana tare da asara. So idan lokaci da asara ta zo maka, kar ka bari a ce an sani. Yanda ka daure ka ɓoye nima har ka cimma nasarar nan mutane suka sani, to ka yi ƙoƙari ka ɓoye asaranka ba tare da kowa ya sani ba. Sai ka ga ana mamaki, wai shi wannan tun da ya fara wannan abun bai taɓa faɗuwa ba ne? Yana da muhimmanci shi ma haka. A lamba na uku, ka sayi abin da kake so ba tare da jan hankalin mutane ba. Idan kana da kuɗi ko ka samu wasu 'yan canjin ka, kana son ka sayi mota a misali, ko kana son ka sayi mashin ko gida, idan ka samu kuɗin abinka, to ka saye shi cikin kwanciyar hankali ba tare da ka tada hankalin ɗan uwanka ko wani abokinka akan shi ba shi da shi ba zai iya siya ba irin wannan. Ka tabbata ka siyi abinka yanda mutane za su maka farin ciki, kai ma kanka za ka ji daɗi ba tare da ka tada hankalin kowa ba. Haka zalika shi ma wannan yana da matuƙar muhimmanci. Sai a lamba na biyu, ka yi murna da farin cikinka sosai ba kaɗan ba, ba tare da ka tada hankalin mutane ba. Wasu za ka ga idan abin farin ciki ya zo musu, a maimakon su je su goda Allah, su nuna godiyansu ga Allah tsantsa, sai ka ga an tara jama'a, an yi shagali, an yi wasa, an sassaɓa ma Allah. Yana da kyau ka yi murna sosai da baiwar ko wani ni'ima da Allah ya yi maka ba tare da tada hankalin mutane ba. Wannan shi ma yana da matuƙar muhimmanci sosai. Sai daga ƙarshe a lamba na ɗaya, ka ƙaunaci mutum ba tare da sanar da kowa ba. Idan zaka so mutum, ka so shi dan Allah, kana idan zaka ƙi shi, ka ƙi shi dan Allah. Yana da kyau ka so mutum dan Allah. Mutum ma in ya gane dan Allah kake son shi ba dan wani abu nashi ba, ya fi girmama ka fiye da duk yanda kake tunani. To Allah ya sa mu dace.